Gari da ke kudu maso yammacin birnin. To yanzu kuma sai rahotanni. Wasu jami'an gwamnatin Ukraine sun ce Rasha ta kai farmaki kan wani gari da ke kudu maso yammacin birnin Kiev, inda suka yi amfani da wasu abubuwan fashewa da suka ce nakiyoyi ne, waɗanda aka jefa ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa. Gwamnan lardin ya ce an lalata wurare da dama a garin Bila Tserkva, an kuma raunata mutum guda. Ga rahoton da Imam Saleh haɗa mana.
Rasha dai na ci gaba da kai hare-hare a wasu yankunan Ukraine da zummar sake kwato garuruwan da dakarun Ukraine din suka karɓa iko da su a baya-bayan nan, inda yanzu ta kai hari birnin Zaporizhia da kuma wasu yankuna da ɓangarorin biyu ke ta kicin karɓa iko da su a Dnipro da Petrovsk da Donetsk da kuma Bakhmut da Avdiivka. Yanzu dai sojojin Ukraine na ci gaba da dannawa gabashi da kudancin ƙasar ne bayan da suka samu nasarori a baya-bayan nan. To sai dai kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya nanata cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, don haka Rasha za ta sake farfadowa ta ƙwace garuruwan da Ukraine ɗin ta karɓa iko da su.
Там определенные территории все равно будут возвращены.
Ya ce za mu sake kwato waɗannan yankuna, za mu ci gaba da karɓar shawarwarin jama'ar waɗannan wurare da ke son zama da Rasha.
Желание жить с Россией.
Rashar dai ta gargaɗi Amurka kan matakin da ta ɗauka na sake aikewa da ƙarin agajin soji zuwa Ukraine, abinda jakadanta a Washington ya bayyana a matsayin wani mataki na shiga yaƙin kai tsaye. Anatoly Antonov ya ce matakin da gwamnatin Biden ta ɗauka na aikewa da ƙarin dala miliyan 625 a matsayin taimakon soja zuwa Ukraine na haifar da barazanar nan take ga Moscow, wani kirari da bai zo da mamaki ba. Domin ko masu sharhi sun sha nanata cewa irin wannan taimako ya taimaka wa Ukraine matuƙa gaya wajen nasarorin da take samu a yaƙin a baya-bayan nan.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. Ta Najeriya ma batun hare-haren ne, inda 'yan fashin daji suka afka ma wani caji ofis na 'yan sanda da ke garin Mada a ƙaramar hukumar Gusau da ke jihar Zamfara. Wanda ya shaida lamarin ya ce ba su taɓa kowa ba in banda wuta da suka buɗe a ofishin suka kuma kwashi makamai. Ga ƙarin bayanin da Jabir Mustapha Sambo ya aiko mana.
Da misalin ƙarfe 12 na dare ranar Talata ne 'yan bindigar suka yi diren mikiya garin na Mada, kuma ba su nufi ko ina ba sai ofishin 'yan sanda da ke garin suka buɗe wuta. A cewar wani mazauni garin, sun yi maya biyu ne a caji ofis ɗin a dare guda.
Sun shigo suna da yawa da manyan makamansu. Da suka shigo suka yi kai tsaye nan police station, suna zuwa sai suka ɗan wani sai suka fara hari, abin kamar ya wuce. Sai da suka ɗan mamaye su can kawai sai sun ka dawo sai sun ka buɗa musu wuta. Sai ta to shi ne suka samu wannan shi inspector ɗin, suka same shi a fuska, suka harbe shi suka harbe shi nan take ya mutu. To sauran dai ganin haka kowa ranta na kare yana guje-guje ne. To bayan sun gudu, shi kuma wannan ya faɗi, sai suka shiga ciki, makamansu da suke aiki sun ka ɗauki da makaman, sai sun ka fito da makaman sun kai ta tafiya.
Kai kana Mada ɗin?
Eh, yanzu haka ina Mada.
Ya yanayin da ake ciki yanzu a Mada?
Wasu hankalin su kwance, wasu kuma dai hankalin su a tashe su, gaskiyan magana.
Na sa a baya kun yi sulhu da su, aka ce abubuwa dai sun dawo, babu maganar hari da tsakaninsu da mutanen gari. Me yasa kuma kake ganin abin ya dawo?
Eh, ƙwarai da gaske an riga an yi sulhu, to amma duk da haka ka san duk yanda an kai sai an samu wasu bara gurbi, domin ko shekaran jiya sun tara wannan hanyar ta Kwasarkwari zuwa Mada, wanda da bindigogin su har wasu direbobi dai Allah taimake su sun tara dai haka ne sun ka juyar da motar sun kai ta gudu, mutane ne ta guje-guje.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu. To amma har kawo lokacin haɗa wannan rahoto bai amsa kiran da na masa ba. Sakon da na aiki masa ma babu amsa. Mada na da nisan kilomita 26 ne daga kusa babban birnin jihar Zamfara, kuma yana kusa da babban hanyar da ta haɗa jihar da jihohin Sokoto da Katsina da su ma ke fama da 'yan bindigar. Ko a watannin da suka gabata al'ummar garin sun yi gudun hijira bayan wasu jerin hare-hare da suka yi sanadin kisa da kuma garkuwa da mutane da dama. To amma bayan sulhu tsakanin al'umma da 'yan fashin ne abubuwa suka lafa kafin harin na ranar Talata. Jabir Mustapha Sambo, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To irin waɗannan hare-hare dai kan jefa jami'an tsaro cikin damuwa. A Najeriya, ƙungiyar matan manyan sojoji da manyan 'yan sanda ta ƙasar, wato DEPOWA, ta ƙaddamar da wata cibiyar da za ta kula da samar da magani ga dakarun da suka samu damuwa a fagen daga a lokacin da suke kan aiki. A baya dai cibiyoyi na yi wa sojoji da 'yan sanda da suka samu raunuka a fagen daga magani. To sai dai wannan shine karan farko da aka samar da cibiyar da za ta kula da.
Da waɗanda suka samu taɓin hankali da damuwa mai tsanani ake musu magani. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
Kafa wannan cibiya da za ta kula da waɗanda suka samu kansu a cikin matsaloli na taɓin hankali na zuwa ne a matsayin wani babban tallafi ga iyalan sojoji da 'yan sandan Najeriya da suka samu kansu a cikin damuwa ta taɓin hankali da rudani ko kuma gigicewa sanadiyar aikinsu na kare al'ummar ƙasa da dukiyoyinsu. Shugaban ƙungiyar ta manyan matan 'yan sanda da sojoji, Mrs. Vicky Irabo, da ta kaddamar da wannan cibiya ne ta shaida haka a cikin jawabinta. To ko yaya jami'an tsaro da ke yanzu haka a fagen daga suka ji game da kafa wannan cibiya? Wani jami'in da yanzu haka yake a filin daga ga abin da yake ce mani.
Tunani haka mun ji daɗi saboda gaskiya ne muna da 'yan uwa wanda tana da buƙatuwar a taimake su. Wasu sun samu taɓin hankali ko gurin ƙara harbe-harbe, wani ko an same shi an harbe shi a kunnensa, Allah dai bai sa rayuwar ta ƙare ba, ya tashi. To in aka kafa wannan kan za mu yaba mata, iya yaba mata da kudurin da take so ta taimake mu, ta taimaki iyalanmu, domin ka ga majority irin wannan ba su da aiki yi, kuma kaga aikin dole sai sun samu yadda za su, ko da sun bar aikin dole sai sun samu wani wanda zai dan taimaka musu ta hanyar da za su samu wani aiki ne, saboda matsaloli irin na harbin ko na taɓin hankali haka, kula ma da su da iyalansu dole sai akwai masu don shiga gaba.
A game da kafa wannan cibiya da za ta kula da jami'an tsaro da suka tagayyara ta ɓangaren fahimtar lamurra wajen amfani da ƙwaƙwalwa ko kuma suka samu taɓin hankali, ga fatan da jami'in tsaron ya yi game da abin da suke son gani kan cibiyar.
Abin da muke so mu gani, muna son ta ƙunshi da jami'an tsaron, ɗan jarida, akwai kuma civilian a ciki ba za su sa idanu akan taimakon da za a yi ma yan uwanmu haka. Kamar in aka kafa asibitoci kamar irin a ce maka zone haka, irin su Kano, Kaduna, Abuja da sauransu, Port Harcourt da sauransu dai, shine in aka kafa wani abubuwan muna ganin abun da domin kowanne ya san inda zai je samu wannan asibiti wanda za a taimaka mashi ba tare da ya sha wahalhalu ba.
A matsayinka na jami'in tsaro, kamar ka san wasu waɗanda suke da irin wannan matsala?
Na san irin masu irin wannan matsalar.
Suna samun wani tallafi?
Gaskiya sai dai mu ce sai daga Allah gari.
Kafa irin wannan cibiya ne cewa jami'an tsaron za ta ƙara ba su ƙwarin gwiwa a fagen daga da kuma sa su ƙara sadaukar da kanunsu a cikin aikin da suke na kare ƙasa. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun lafiyar ƙwaƙwalwa a Najeriya sai kuma ta jiki. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a ƙasar NCDC ta yi gargaɗin cewar 'yan ƙasar na cikin kasadar harbuwa da cutar Ebola saboda ƙaruwar tafiye-tafiye tsakanin ƙasar da Uganda, wadda a yanzu ke fama da wannan cutar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta sanar da rasuwar wani ma'aikacin jiya sakamakon cutar a safiyar yau. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya aiko mana daga Abuja.
A cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Talata, shugaban hukumar ta NCDC Dr. Ifedayo Adetifa ya ce yawan tafiye-tafiye zuwa Uganda da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da ita, musamman ta filin jirgin saman Nairobi, Kenya, ya saka 'yan Najeriya cikin kasadar harbuwa da ƙwayar cutar ta Ebola. Dr. Adetifa ya ƙara da cewa kasadar shigowar cutar cikin Najeriya za ta ƙaru sakamakon taruka da tafiye-tafiye masu alaƙa da siyasa ko addini, musamman dai bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara da ke tafe nan da 'yan watanni. Ya ce saboda haka hukumar su da abokan tafiyarta sun gudanar da bincike don gano girman barazanar, domin sakamakonsa ya zama jagora a gare su wajen shiryawa hana shigowa da ita cutar a cikin ƙasar. Kuma sun fito da aikin sa ido da gwaji ga fasinjoji kafin su shigo, sannan kuma za su ci gaba da bibiyar waɗanda suka zo daga Uganda ko suka ratsa ta cikin ta tsawon kwanaki 21 domin tabbatar da lafiyarsu. Sai dai hukumar ta yaƙi da yaɗuwar cuta a Najeriya ta ba da tabbacin cewa ba mutum ɗaya da ke ɗauke da cutar ta Ebola a ƙasar a halin yanzu, amma dai gwamnati na ɗaukar matakai don hana bularta a ƙasar. Kamar wani arashi, sa'o'i bayan fitar da wannan gargaɗin da Najeriya.